Mutane masu goyon bayan ƙungiyar AES daga ƙasashen yankin Europe, wanda yawancinsu 'yan ƙasashen Afirka ne wanda suka koma ƙasar Turawa da zama, sun fito sun nuna goyon bayansu akan tafiyar AES, musamman akan taron da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata a babban birnin ƙasar Nijar, wato Niamey. Sun fito da yawansu inda suke cewa:
Pour les
To ba shakka wannan ƙungiyar da ta yi matuƙar kafuwa kamar yadda ba a yi zato ba, domin daga ko'ina lungu da saƙo 'yan ƙasar Afirka, musamman 'yan cikin ƙasashen guda uku na AES, suna fitowa suna nuna jinjinarsu da goyon bayansu akan tafiyar AES. Wannan taro da aka yi na musamman a cikin ƙasar Italy a babban birnin Napoli, Ibrahim Konaje, ambasadar na ƙasar Burkina Faso, shine shugaban wannan taron da aka gudanar, inda aka gudanar da taron a babban waje na nuna ra'ayi na al'umma a cikin ƙasar ta Italy. Mutane ne masu ɗimbin yawa wanda sun fi ƙarfin misali, sun fito sun nuna goyon bayansu kuma sun nuna alfaharinsu ga wannan tafiyar. Haka zalika sun ƙara kira ga shugabannin su ci gaba da abin da suke yi a tun farko, wato na ƙin jinin Turawa daga cikin yankinsu. Haka zalika suka ce ba su da ja ko kaɗan a cikin dukkanin ƙudurorin shugabannin na tafiyarsu. Sun ce sun yarda da su kuma sun lamunce duk abin da shugabannin suka gani ya dace to daidai ne. Haka zalika za su samu goyon bayan su 100% a wannan tafiya da ake yi ta AES. Baya da haka, kamar yadda kuke gani, al'umma kowa da kowa yana farin ciki. Haka zalika su kansu 'yan cikin ƙasar Italin, wato Turawa, ba a bar su a baya ba, su ma sun halarci taron inda suka zo suka yi murna, kuma haka zalika suka ƙarfafi mutane 'yan ƙasar Afirka a wannan taro da suka gudanar. Wannan ba taro ba ne ko kuma wannan ba zanga-zanga ba ce ko kuma wani abu na tashin hankali, a'a, kawai dai taro ne na gudanar da na bayyana manufa da kuma ƙuduri akan wannan tafiya ta AES. Haka zalika an yi shi a matsayin abu na musamman wanda suka ce su ma gudunmawarsu ce suka kawo a matsayin su na cikakkun 'yan ƙasa, wanda a duk inda suke suna da damar da za su nuna alfaharinsu ga ƙasashensu. Suka ce ƙungiyar AES ta yi matuƙar kafuwa. Suka ce haka zalika suna kira ga shugabannin su ci gaba da nisanta kansu da wannan ƙungiya ta ECOWAS. Suka ce ba shakka duk wani hukunci da ECOWAS za ta ɗauka to ba zai yi tasiri akan AES ba, saboda don abin da ake yi ba ra'ayinsu ba ne, abubuwa ne wanda ake sanya su. Baya da haka sun ce shugabannin AES sun yi abin a jinjina musu a duk faɗin duniya. Suka ce duk wata gudunmawa da za su iya bayarwa a matsayinsu na cikakkun 'yan ƙasa, suka ce ba shakka za su bayar da wannan gudunmawar domin a ga wannan tafiyar ta kai inda ake so a kai a wannan lokaci. Taron dai an kwashe tsawon awanni ana yin shi a cikin birnin na Italy, a cikin babban birnin, a cikin birnin na ƙasar Italy, wanda aka yi shi da maraice kamar yadda kuke gani. Mutane marasa adadi sun halarci taron, kuma haka zalika kowa ya nuna farin cikin shi. Baya da haka kuma an yi zumunci, an yi farin ciki da nishaɗi sosai da kuma jin daɗi. Zandar TV Bandika ce ta fassara muku wannan labari. Muna roƙon mai kallon mu da sauraron mu, idan bai mana subscribe ba, ya yi mana a tashar mu ta Zandar TV Bandcast domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo.